Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Momi take wa Abba maganar Sarina da Samir. Cikin salonta ta matso gare shi haɗi da kwantar da murya ta ce, "Na san kai ɗin mai fahimta ne, kuma baka ƙyamar talaka, ko ya yake, kuma yarinyar nan tana da hankali da biyayya, ni kaina na shaida hakan, batun ƙanƙantarta kuma ai duk daren daɗewa za ta girma, kuma ka san son nan da one month zai koma Ingila, ba zai dawo ba sai bayan wani, kaga kafin nan ta ƙara girma da wayewa, kuma shi ɗin ne ya furta yana son ta. Na san ko kuma ba za ka ƙi ta tashi ba, ga ta marainiya ce, in mun yi hakan kamar taimako ne muka yi." Ajiyar zuciya Abba ya sauke haɗi da cewa, "Na ji duk abin da kika faɗa, amma ban ƙi ta taki ba, ba kuma zan amince ba har sai na ji daga bakinta ita yarinyar, kuma na yi matuƙar farin ciki don yarinya ce, amma tana da hankali, kuma zan sa a yi bincike a kanta." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya miƙe yana cewa, "Ni zan fita, ina da baƙi da suka zo daga London, daga nan zan wuce Kaduna meeting, in na dawo ki turo min ita yarinyar, sai na ji daga bakinta." Cike da tsantsar farin ciki Mom ta amsa mai da to, har bakin motarsa ta raka shi, sannan ta dawo cikin gidan. Wayarta ta ɗauka ta kira Hajiya Sajida, ta shaida musu yadda suka yi da Abba. Bayan sun kammala ne kuma ta kira Hajiya Turai, ita ma ta shaida mata. Sarina da ke kwance a kan gadonta sai murmushi take, ba komai take tunawa ba sai haɗuwarsu ta ɗazu da Adil. A fili ta furta, "Kana da kirki, kafi wannan mai jajayen kunnuwa da ba abun da ya sani sai girman kai. Allah sarki yaya Nura, na san ka koma gida baka same ni ba." Sai kuma jikinta yayi sanyi da ta tuno da yaya Nuranta. Daidai nan aka turo ƙofar ɗakin. Sabira ce da chocolate a hannunta tana sha. Ta faɗa kan gadon tana cewa, "Wash Allah na, sis, wallahi na gaji. Me kike yi a ɗaki ke kaɗai?" Murmushi ta yi haɗi da cewa, "Ba komai sister, kawai na rasa inda zani ne. Kin san me?" Sabira ta faɗa tana kallon ta. "A'a, sai kin faɗa." "Mom ta ce na kira ki, ki same ta a samanta." Idanu ta zaro haɗi da cewa, "Allah ya sa ba laifi na yi ba." "No, ina ga ba laifi ba ne, amma ta ce dai ki same ta. Ki je ki dawo, ni ina jiran ki a nan." Sabira ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Jiki babu ƙwari ta fice daga ɗakin. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga bayan ta yi knocking ɗin door ɗin. An ba ta izinin shiga. Mom ce ke zaune akan haɗaɗɗiyar kujerun da ke cikin ɗakin. A ƙasan kafet ta tsugunna. Cikin sanyin da ta ce, "Mom, gani." Mom ce ta gyara zama haɗi da fuskantar Sarina ta ce, "Ba komai ne ya sa na kira ki ba Sarina, sai dan wani aiki da nake so ki yi min, ba kuma za ki yi min ba ne a banza. A'a, zan biya ki kuɗi naira miliyan 2 idan har kin amince." A razana Sarina ta ɗago ta kalli Mom. Murmushi Mom ta haɗi da cewa, "Ki kwantar da hankalinki Sarina, ba wani abu ba ne mai wahala. Ina son ki auri Samir ɗana." Wannan karon kam ta fi ɗazu razanuwa. Jikinta har rawa ya soma yi. To wane Samir? Ko dai ‘'ya'yanta guda biyu ne? Kin razana ko? Domin kin san ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin ‘'yar talakawa irinki. Ko ma menene? Ta faɗa tana ƙarewa Sarina kallo. Cikin in'ina da tsananin tsoro Sarina ta ce, "Ki gafarce ni in wani laifi na aikata a gare ki Mom, wallahi ba zan iya abin da kike so ba. Ban shh." Momi ta katse ta. "Ya zama dole ki aikata hakan Sarina. Kada ki damu, ba wai aure za ku yi na dindindin ba. Nan da 2 years kawai za ku yi, ku rabu. Kuma matsayinki ba zai canza ba, za ki ci gaba da zama a matsayinki na 'yar aiki. Zan baki 1 million yanzu, ran da ya sake ki kuma zan cika miki sauran don ki je ki yi rayuwarki a wani wajen, ba zai raɓe ki ba, balle ya kusance ki. Haka zalika ba zai nuna wa kowa ke a matsayin matarsa ba. Kuma ko da wasa kada ki ɗauke shi a matsayin shi ɗin mijinki ne, kuma kada tafiya ta yi tafiya ki manta dokoki, kar ki karya min sharaɗina. Za ki gaya wa abbansa cewa kin amince da wannan auren. Umarni nake baki Sarina, ba shawara ba, kina ji na?"
Cikin tsananin tashin hankali ta buɗe baki za ta yi magana, Mom ta ɗaga mata hannu. "Ba na son jin komai, tashi ki bani waje." Ta ƙarasa maganar tana nuna mata ƙofar fita. Da gudu Sarina ta fice daga ɗakin da matsanancin kukan da ya zo mata. Tana shiga ɗakinta ta saki kuka mai ƙarfi don ta manta da Sabira ma da ke kwance a ɗakin. Da sauri Sabira ta taso tana cewa, "Lafiya sis, mai ya faru kike irin wannan kukan haka?" Bata kula ta ba, ta ci gaba da kukanta. Cak ta tsaya da kukan nata sakamakon maganar da ta ji Sabira na yi. "Yayan nawa ne ba kya so, Sarina? Duk wannan kukan na ƙin brother ɗina ne, sis?" Ta mata tambayar ne tana mai dafa kafaɗarta. Cikin muryar kuka Sarina ta ce, "Ya zan yi, Sabira, ki taimake ni, ki taimake ni don Allah. Rayuwata tana cikin gararan ba saboda rashin gata, saboda bani da iyaye. Rayuwata tana neman ta salwanta. Sabira, ki taimake ni, ki tseratar da ni daga gidan nan tun kafin rayuwata ta ƙarasa rugujewa." Ta ƙarasa maganar tana ruskar kuka. Hawayen tausayin Sarina ne suka zubo ma Sabira. Cikin sanyin murya ta ce, "Ki daina kuka Sarina, ki saurari abin da zan faɗa miki, ki amince da auren Yaya Samir." Da sauri Sarina ta ɗago ta kalle ta. "Eh, ki amince da auren nan. Idan har kin yarda da ni cewa ba zan cutar da ke ba, to ki yarda. Allah ya fi mu sanin abin da ke ɓoye. Ki yarda da auren Yaya Samir. Ki yi wannan jihadin don ceto rayuwarsa daga cikin halakan da yake ciki na shan giya. Tabbas na san za ki iya daidaita rayuwar Yaya Samir. Na hango wasu abubuwan da ban taɓa hangowa a tare da ku ba. Wannan haɗin ba haɗin mom ba ne, haɗin Allah ne. Na san cewa za ki fuskanci uƙuba a zamanki da yayana, amma na san za ki iya jurewa. Don Allah ki yarda ki aure shi, ba don komai ba sai don ceto shi daga haɗari. Na san kular da za ki ba shi ko kwatankwacin sa Anti Azina ba za ta taɓa ba shi ba. Ki yarda da ni, Sarina." A hankali ta ɗago manya-manyan idanuwanta da suka rikide daga fari zuwa ja, ta kalli Sabira, murya a dashe ta ce, "Ni yarinya ce, ban san komai ba sai abin da aka koyar da ni. Duk da ƙarancin shekaruna, na san so, na kuma san ƙiyayya. Ki sani cewa ni ba 'yar kowa ba ce, ba kuma kowa ba ce, ba ni da gata, saɓanin ku da kuke da shi. Ki san cewa ko a mafarki ban dace da ɗan uwanki ba, ya fi ƙarfina ta ko'ina, ba kuma zai taɓa sona ba a matsayin matarsa. Me nake da shi? Ilimi, dukiya ko kuma me? Haƙiƙa duk da cewa aiki kuka ɗauke ni, amma kun min halacci, ba zan iya watsa muku ƙasa a ido ba. Na amince zan aure shi, ni kuma haka ƙaddara ta take." Wani kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata. Sabira ma kukan take cikin shashsheƙan kuka. Sabira ta jawo ta jikinta don tana masifar tausayin Sarina, ji take kamar ‘yar uwarta. Bayan ta ta shiga shafawa a hankali tana cewa, "Na gode sista da kika amince da buƙatar mu. Insha Allahu hakan zai zame miki alkhairi." Nan dai Sabira ta yi ta aikin lallashinta har ta ɗan ji sanyi a ranta. Wannan ranar a gurin Sarina Sabira ta yi shi, don ko kaɗan ba ta son ganinta a damuwa. Ba laifi kuma ta saki jiki, ta saki ranta, ta miƙa wa Allah lamuranta. Da tsananin mamaki Hashim ke kallon Samir da ke zaune gefensa, ya ƙura wa ƙasa ido. "Wai kana nufin auren dole za a yi ma, kuma mom da kanta? Gaskiya ban ji daɗin hakan ba abokina, amma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Yanzu wace ce za ta zama amaryar tamu?" Ya yi tambayar cike da tsokana. Harara Samir ya ɓalla mai haɗi da cewa, "Wallahi Hashim, na ji wannan a bakin sauran friend ɗina sai ranka ya ɓaci. Ka bar na ji da damuwar wannan jarababben auren da ake son liƙa min. Na tsane ta Hashim, na tsani ko wace ce ita. Ban son sanin ko ita ɗin wace ce, ba na buƙatar saninta. Tabbas sai ta gwammace bata auri SA ba. Please, kada ka ƙara min wani zafin." Dariya Hashim ya yi haɗi da cewa, "Au, ba ka so na faɗa ma friends namu? To su waye za su yi hidimar auren banda su? Kuma ka bi 'yar mutane a hankali, kada ka gwada mata wannan baƙin halin naka. Kuma ka san ya kamata Sahil ya sani ko?" Miƙewa Samir ya yi haɗi da cewa, "Ba na so Sahil ya san wannan maganar Hashim. Ba na so, ka san ko waye Sahil. Please, ta tsaya iya ni da kai." Ya ƙarasa maganar yana ɗaukar gorar ruwan da ke kan ɗan tebul ɗin da yake tsakiyarsu. Ya yi gaba abunsa. Da kallo Hashim ya bi shi har ya shige can cikin wajen shaƙatawa. Daga baya shi ma ya tashi ya bi shi. A ɓangaren Azina kuwa, hankalinta idan ya yi dubu ya tashi da jin batun da mahaifiyarta ke mata na cewa wai Samir zai auri 'yar aikin gidansu. Cikin sigar lallashi Hajiya Sajida ta fara cewa, "Wannan ita ce kaɗai hanyar da za ki samu Samir cikin sauƙi, kuma da zarar kin kammala karatunki zai sake ta ya aure ki. In dai ina da rai, na yi miki alƙawarin samun Samir a matsayin miji, kuma kamar yadda na lashe takobin ɗaukar fansa, sai na ɗauka don na cika burina akan Hajiya Aisha. Ni na rasa, amma ke ba za ki taɓa rasawa ba.
Alƙawari na ɗaukar wa kaina. Ta ƙarasa maganar tana shafa kan Azina da ya sha kitson attachment. Cikin tsananin damuwa Azina ta mai da dubanta ga mahaifiyar tata. Momi, ina son Samir, zan iya yin komai a kansa. Na tsani duk wata mace da za ta raɓe shi. Zan amince da auren Samir ne saboda cikar burina, kuma dan na san Samir ba zai taɓa son macen da bata waye ba, ba ta da diri, ba ta da ilimi. Wani murmushin mugunta ta haɗi da cewa, na amince Momi, na amince da auren. Cike da tsantsar farin ciki Hajiya Sajida ta rungume 'yar tata, nan suka ci gaba da kitsa abubuwansu. Kwance yake, a zahirin gaskiya bacci yake son ya yi, amma sabbacin ya kasa ziyartar idanuwansa ko kaɗan. Zuciyarsa ce ke zafi idan ya tuna wai kamar shi Samir ne za a yi ma auren da bai so ba, ko kaɗan ba zai iya bijire ma iyayensa ba, amma akwai abin da ya shirya cikin ransa wanda shi kaɗai ya san menene. Kallonsa ya maida kan haɗaɗɗen agogon bangon da ke kafe a bedroom ɗinsa. 10:49 a.m. Sauka ya yi daga kan bed ɗin ya nufi falonsa. Light ya kunna, a take haske ya gauraye falon. Kicin ɗin da ke cikin falon ya nufa don haɗa wa kansa kofi. Sai a lokacin ya tuna da cewa kayan haɗin kofi ɗin sun ƙare. Ɗan ƙaramin tsaki ya fita, ya nufi part ɗin mom, kamar yadda ya tsammata kuwa hakan ne, wutar falon a kashe yake. Hakan ya sa ya fara lalube don ya kunna hasken. Gashi dama bai fito da phone ɗinsa ba. Sarina da ƙishirwa ya tashe ta a bacci, ta fito falo ita ma neman ruwa. Kasancewar ta san inda makunnin wutan yake, ya sa ta fara lalube don zuwa kunnawa. Ta iso wajen makunnin kenan suka yi karo da juna, yayin da kanta ya bugi ƙirjinsa. Bakinta ta buɗe don ta yi ƙara, da sauri ya toshe mata baki haɗi da matse ta a jikinsa. Bakinsa ya sa daidai saitin kunnenta ya ce, idan kika yi min ihu sai na kashe ki, banza matsoraciya, uban me ya fito da ke da daddaren nan? Tsoro ne ya ƙara da baibaye ta don jin muryarsa da ƙamshinsa, ya sa ta gane wane ne, hakan ya sa ta kasa magana. Hankaɗa ta yi ƙasa, ji kake tif ta faɗi kan tiles, a take kuma haske ya gauraye falon, wani banzan kallo ya mata ya wuce kicin ɗin. Da sauri ta tashi daga wajen, ta shige ɗakin ta haɗi da rufo ƙofar. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ga hawaye suna biyo baya. Kan gadonta ta koma haɗi da dunƙulewa, zuciyarta cike take dab da tsoronsa. Tabbas rayuwarta tana cikin tsaka mai wuya. Ruwan da bata sha ba kenan har wani baccin ya sake ɗaukar ta. Shi kuwa mintuna ƙalilan ya gama haɗa kofi ɗinsa, ya wuce ɓangarensa. Tas ya shanye wanda ya haɗa, ya miƙe ya koma bedroom ɗin shi ya kwanta da niyyar yin bacci, sai dai kuma me, wani irin yanayi ya tsinci kansa na son kasancewa da mace. Idanuwansa ya runtse haɗi da cije kyawawan pink lips ɗinsa. Wannan damuwar ta jima a jikinsa shekara da shekaru, ya jima kuma kafin bacci ya ɗauke shi. A ƙasar Dubai, wata kyakkyawar balarabiyar mata ce ke zaune a cikin wani ƙayataccen falo da za a iya kiransa da aljannar duniya. Sanye take cikin black abaya mai kyawun gaske, ta yane kanta da mayafin abayan. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin matuƙar damuwa, sakamakon yadda ta yi zurfi a tunani. Wani kyakkyawan farin saurayi ne ya shigo falon, sanye yake da riga da wando na kanti. Gashin nasa kwance luf tamkar balarabe. Ganin mahaifiyarsa da ya yi cikin damuwa ya sa shi ma yanayinsa sauyawa. Jiki ba ƙwari ya ƙarasa cikin falon, ya zauna dab da ita, haɗi da jawo ta jikinsa, yana cewa, sai yaushe ne za ki daina wannan tunane-tunanen Amina? Kin fa san doctor ya ce ki rage yawan tunani, zai iya taso miki da ciwon ki. Cikin sanyin murya ta ce, mai yasa ba zan yi tunani ba Suhail? Ta ya zan kasa tuna gudan jini na da na rasa shekara da shekaru Suhail? Kullum da Fatima nake kwana, da ita nake tashi, jikina yana bani cewa Fatina tana raye. Sahil, ka shiga duniya ka nemo min Fatima, ko zan samu sauƙin abin da nake ji na rashinta. Sai ga hawaye sun kwaranyo daga idanuwanta. Sahil ne ya share hawayen da ke idanuwansa. Hakika yana matuƙar tausayin mahaifan nasa, don tun lokacin da aka rasa Fatima, farin ciki ya ƙaurace wa iyayen nasa. Shi kansa yana matuƙar son ƙanwar tasa, to amma bai san ta ina zai fara neman ta ba, tana raye ko tana mace, Allah ne masani. Daidai nan wani kyakkyawan dattijo fari ya shigo falon, kallo ɗaya za ka yi mai kasancewa mahaifi ne ga Sahil, saboda yadda suke tsananin kama. Wani tausayin kansu ne ya baibaye dattijon, ya ƙarasa gare su, ya haɗa su dukkansu ya rungume su. Cikin sigar lallashi ya ce, haba Sahil, kai da za ka rarrashe ta sai kuma ka taimaka mata wajen sa ta zub da ƙwalla. Guntun hawayen da ke kan fuskarsa ya share ya dubi dattijon haɗi da cewa, Abu, na kasa controlling ɗin kaina ne, idan Ammi tana kuka, Abu jinsa nake har cikin jikina.
Murmushi Abu ya yi haɗi da shafa kan Sahil ɗin ya ce, "Ina alfahari da kai, Sahil, tashi ka je ka huta, zan lallashe ta ko?" Miƙewa Sahil ya fice a falon. Cikin sigar lallashi Abu ya kama hannun Ammi suka wuce ɓangarensa. A bakin gado ya zaunar da ita, ya shiga kwantar mata da hankali, har sai da ta ɗan saki jikinta sannan ya bar ta. A Nigeria, tsab ya gama shirin kayansa cikin haɗaɗɗen turolinsa yayin da ya yi kyau cikin sigarsa ta riga da wando. Wandon suit maroon color and white ya yi matuƙar kyau sosai, sai ƙamshi yake zubawa. Wayarsa ya ɗauka haɗi da jan turolin ya nufi part ɗin Mom. Da sauri Mom ta tashi tana cewa, "My son, har ka fito?" "Eh Mom, na fito, za mu haɗu da Abba a airport ɗin." Ya yi maganan yana gyara agogon Rolex ɗin da ke ɗaure a hannunsa. Kansa Mom ta shafa haɗi da cewa, "Ka kula min da kanka dear, na maka dambun nama, za a kawo maka mota." Peck ya bata a goshi, yana murmushi ya ce, "Na gode, Mom." Ita ma peck ta yi masa a goshi, sannan ya fice a falon. Sarina Mom ta kira ta bata wani ɗan ball mai matuƙar kyawun gaske, ta ce ta kai wa Samir yana mota. Siririn tsaki ya ja sakamakon hango Sarina da ya yi da uwar Rufaya tana tunkaro shi, hakan nan yake jin tsanar yarinyar, ko don tana kamar da aljanu ne, oho mata. Dole ne ma idan ya dawo ya kore ta, don shi bai son ganin ta ko kaɗan, sai shegen fari kamar zabiya. Da gangan ya sa wa motar lock, ko da ta ƙaraso cikin ladabi ta ce mai, "Gashi in ji Mom," ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ok, buɗe motar ki shigo ki ajiye." Hannu ta sa da niyyar buɗe motar, sai dai kuma sam ta ƙi buɗuwa. Wata tsawa ya daka mata da ta sa 'yan hanjin cikin ta kaɗawa. "Ke wace kalan baƙauyiya ce, jaka wawiya, kina ɓata min lokaci fa, ko ki buɗe ko kuma na fito na ɓaɓɓalla ki a wajen nan." Ya ƙarasa magana cike da bala'i. Hawaye ne suka kwanke mata fuskarta lokaci ɗaya, cikin matuƙar tsoronsa ta ce, "Wallahi ban iya buɗewa ba, don Allah ka yi haƙuri." Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Da tsananin mamaki da takaici yake kallonta, yadda ta tsaya kuka kamar an zo cire mata rai. Buɗe murfin motar ya yi, ya fito, ai kuwa ganin ya fito yayo gare ta, ya sa ta saki bol ɗin a ƙasa, ta ruga da gudu zuwa gurin Malam Baba, mai ba flowers ruwa. Shi kuwa Samir cike da tsantsan ɓacin rai, ya sa hannu ya ɗauki bol ɗin ya wulla cikin motar. Ko ta kanta bai bi ba ya figi motar a guje ya bar gidan. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke ganin ya fice daga gidan. Malam Baba ya saki murmushi dan duk abin da ya faru ya gani. Cikin tsokana ya ce, "Sarina matsoraciya, to ai ba dukan ki zai yi ba, da kika bi kika firgice." Wani ɗan guntun murmushi ta ƙaƙalo haɗi da miƙewa ta wuce cikin gidan. Ɗakinta ta wuce kai tsaye, kan ɗan madaidaicin gadonta ta faɗa, ta saki wani kuka mara sauti, yanzu wannan ne wanda za ta zauna da shi, ashe ita kam wahalar ta bata ƙare ba. Da tana jin daɗi kasancewar ta yi nesa da wahalar Baba Haule, ashe tana fuskantar wata uƙubar ce a rayuwarta, auren shekara 2 sannan kuma a sake ta, ba ta da wani amfani sai dai kowa ya amfana da ita, ya yi watsi da ita. Kukanta ta sha har ta gode wa Allah, sannan ta shiga toilet ta wanke fuskarta, ta wuce kicin ɗin don ci gaba da ayyukanta. Abba da kansa ya tura Sabira ta kira masa Sarina, ya tambaye ta labarinta. Bata ɓoye masa komai ba, ta zayyana masa ko ita wace ce. Sosai Abba ya yi matuƙar tausaya mata, kuma a take ya ji yarinyar ta shiga ransa. Hakan ya sa ya ƙudiri aniyar yi mata gata kamar kowace ‘ya. Da kansa ya je Bojude, garin su Sarina, inda ya samu gidan Baba Haule. Da ƙyar nan ya zayyana mata cewa ya zo nema wa ɗansa auren Sarina ne, ai har ‘yar ƙaramar hauka sai da ta yi don baƙin ciki. Ganin haka ya sa Abba ya cika ta da kuɗi, ai tuni ta amince, sai gashi tana washe baki, su Baba Haule an ji naira. Nan ta ƙarasa har wajen Baba Iliya, ƙanin Malam Buba, baban Sarina. Duk da cewa ya fita a harkar su, baya zumunci da su, ko da Abba ya je, nan da nan ya amince ya ce ya ba shi aurenta ba tare da ya san ko Abban wane ne ba, ko kuma bincike. Nan ya shaida wa Baba Haule cewa Sarina za ta dawo gida, a nan za a yi bikin, zai turo a gyara musu gidan. Nan Baba Haule ta cika da tsantsar murna, haka Abba ya dawo yana mamakin hali irin nasu na ko in kula da suka nuna akan Sarina.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.